Duk lokacin da mutum ya shiga wata damuwa ko matsi, wannan aya ta nuna mun cewa inda ya kira Allah, Allah zai amsa masa. Idan ya nuna wa Allah gazawarsa da gazawar kowa a cikin halittunsa sai shi kadai, Allah zai nuna masa ya isa, kuma dama Allah ya isa. Wannan ayar ta yi min wani babban wa'azi. Ala gafarta malam, wani lokaci, shekarar da na kammala karatu a Madina, shekara ta 2006 miladiya, da ni da matata Ummu Abdulrahim da diyarmu Ummu Sulaim, wadda aka haife ta a can, aka yi mata certificate of birth a can. Muka zo dawowa, mun kammala karatu za mu dawo, sai muka shiga wani hali na matsi da ba na tsammani ne a rayuwata na taɓa shiga hali na idtirar irin na wannan lokacin. Ba na iya tuna wani lokaci da nake, idan na tuna sai in ji kwalla ta zo mun akan irin tsananin haraci da na shiga.
Har yanzu in ka tuna kana?
Har yanzu in na tuna. Kwanakin baya da na yi hira da wakilin gidan rediyo na BBC, an tambaye ni wata rana ce da ba zan manta ba wajen farin ciki da kuma damuwa. Na ambaci wannan, to amma saboda lokacinsu ya takaita sai suka yanke wannan. Mutane sun yi ta tambaya ta, me ka faɗa damuwar?
Sarki, sarki.
To shine yanzu zan faɗa don mutane su ji, kuma don mutane su gane yadda Allah da gaske yake yi.
Allah sarki.
Zalika bi anna Allah huwal haqq. Allah mai gaskiya ne kuma Allah shine gaskiya. Wato duk wanda ya gaskata Allah, Allah baya kunyata shi. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Na zo za mu dawo, an yi mana khuruj an nihai.
Nihai, na'am.
Kowa wanda yake da alaka da Saudi Arabia ya san wannan. An ce an buga maka ka tafi, to fa ka tafi.
To ka tafi, fita ya rage maka.
To Matata da 'yata duka an buga musu khurujin nihai. Mun zo za mu dawo, tiket ɗin da ake bamu na ɗalibai a lokacin duka tiket ɗin kyauta ne kai da iyalanka. Haka an buga mana tiket. Ni a matsayina na ɗalibi miskin bana da kuɗin da zan iya sayan tiket wa kaina, ballantana na iyalai. Haka an riga an ban kuma an baka ya wuce. Sai muka sa booking ɗin ranar da za mu dawo, jirgi daga Madina zuwa Jidda, jirgi daga Jidda zuwa Najeriya, zuwa Kano. To ashe an samu kuskure, ni ban sani ba. Ashe ba a samu booking na ita iyalina da ɗiyarta ba na daga Jidda zuwa Kano, sai dai daga Madina zuwa Jidda tare da ni duka aka yi, amma wancan ba a yi confirming ba. Ni ban sani ba. Ni dai kawai na miƙa wa airline sun buga, ashe sun sa cewa to be confirmed, amma ni ba su gaya mun ba. Haka a Jidda na yi komi yadda muka saba mu ɗalibai. Ka san booking ɗinka da na local flight da na international duka ɗaya ne. Ashe suna su ba booking. Saboda haka muka tashi daga Jidda, daga Madina muka zo Jidda. Ka san mata da kaya, ta yi kaya niki.
Rigi La ila, gashi tafiyan ƙarshe.
Saboda ga tafiyar ƙarshe, ga kuma ticket ɗinta da na 'yarta, na ce mata duka ta ɗora da excess ticket ɗina, excess luggage ɗina.
Eh, wayyo Allah. Ita cika da kaya.
Asali kamar yadda ka sani suna ba da 40 kg ne a wancan lokacin, 40 daidai ake bayarwa za ka yi.
2020.
Yawa, a lokacin ma duk a haɗe za ka iya 40 kg.
Ana haɗewa da ɗaya,
To amma mu jami'a tana ƙara mana kyauta, ita za ta biya airline, don haka za baka 70 kg, don haka plus 30.
Sarki. Masha Allah.
Don haka ga 70 na, ga 70 ta 140, ga na yar da take da 10% din wannan. Don haka aka ƙara duka. Don haka kilo malam iyaka niki nikin kaya. Muka taso aka auno, amma wato in aka auna, ka sani da daga Madina sai dai kawai ka zo ka ɗauka a Kano. Haka muka gama aunawa, muna zuwa, ashe ita ba sa da booking da ita da diyarta Ummu Sulaim. Don haka da aka zo sai aka cire kayan.
Aka ajiye a Jidda.
Sai suka ajiye a Jidda. Don haka ga wahalar yadda zan ɗauko kayan a zuwa auna su, yadda da ni ban saba ba, ɗalibi ni kaɗai na kawai na zo na kan wuce ne. Ga kuma sai aka zo aka ce mini ai ma matarka da yarka ba za su hau jirgi ba don ba sa ma cikin fasinjojin wannan jirgin. Sora tun ana sora awa 2 haka a tashi, ana magana kamar wasa abu ya gagara. Lokacin wajejen ƙarfe Ko 12 ko 1 na dare a can. Nan kuma ana wajejen ƙarfe 11 ko ƙarfe 10. Sai na kira mahaifina, na ce an ɗan samu akasi fa, don haka a tashi a yi mana addu'a.
Kaji kaji, Allah ke ci.
To gafata malam, na tashi muka yi, na yi ta yadda zan yi da roƙo da wane ne, ba batun roƙo ba ne. Na rasa yadda zan yi. Aka yi ta auna wa mutane, mutane duk suka wuce, aka gama komi. Ni kuma aka ce ka zo ka wuce tun da kai kana da booking. Zan tafi in bar iyalina?
Bari Yara da mata da yari.
Sannan kuma idan na ce zan jira kafin jirgi ya zo sai wani satin, mu kuma ba mu khurujin nihai akan za ta fita a cikin 72 hours. Don haka kafin wani sati sake komawa immigration, a je a sake buga saboda ikama ta kare.
Za a iya kama gama.
Don haka wannan abin da aka bar ma dama alfarma ce. Sannan kuma idan na ce yanzu zan biya, sai dai in sai mata sabon ticket, ni kuma ban da ko sisi.
La hawla wala quwwata illa
Allah ya gafarta malam, na fahimci dai abin da gaske, na fahimci la malja'a min Allah
illa ilai.
Ina rikice, ina rikice, ana ta auna kayan mutane, aka gama awo gaba ɗaya, duk abokai na ɗalibai suka je suka shiga jirgi. Lokacin tashin jirgi yayi, ni kuma ina tsaye da iyalai na, na rasa yadda zan yi, ga kaya a nan. Idan na ce sun yadda ma da cewa ma za a ba mu a ɗora mu akan jirgin, don jirgin ya cika, in mun samu za a ɗora mu akan jirgin ma, waye zai biya excess ɗin wannan luggage ɗin? Zan cire ne in zubar da kayan? Ya zan yi? Haka ni ban san yadda zan yi ba. Na shiga damuwa. Ka san mutum yana cikin halin tafiya, kana marmarin dawowa gida ga iyalanka. Haka aka rufe counter, aka watse, kowa ya rufe abinsa, aka bar ni ni kadai. Wallahi ina gaya maka, sai na tuno da wannan ayar, sai na ce wa matata ki jira ni. Sai na tattaki zuwa can wani wuri da nake hango wata fila. Sai na je bayan filar, na waiwaya, na gaba wanda yake kallo na. Sai na durƙusa akan gwiwoyina, abin da ake ce kneel down. Sai na ɗaga kaina sama, na ce Rabbi. Sai ina tuno da wannan ayar, sai ina roƙon Allah da abin da wannan ayar ma'anar take ciki. Na ce ya Rabbi mujibal mutarri idza da'a inni mutarrun fa ajibni. Yadda wannan ayar take. Na ce, ina faɗa a zuciyata, na ce ya Ubangiji, na gaskata kuma na gaskata abin da ke cikin wannan aya. Duk abin da ɗan adam zai yi ya wuce.
Duk asbabul ard sun Sun yanke.
Saura naka kai kaɗai. Eh, an kulle, an rufe, har an kashe wutan wurin. Su kuma airline sun je sun rufe abin ɗin su kawai, kowa ya rufe, an bar ni ni kaɗai a wurin. Ni kuma kawai ina ta cewa ya Rabbi mujibal mutarri idza da'a inni mutarrun wa qad da'awtuka fa ajibni. Ina yi sai na ga kwalla, sai na ji kamar an ce da ni tashi, Ubangijinka ya ji kuma Ubangijinka zai amsa maka. Kawai sai na miƙe. Ina tashi sai na ji wani confidence a raina cewa kawai sai na daina jin duk abin da nake
Ya tsoron da
Uqsimu billahi alazim, sai na ga wani abun mamakin da ni ban taba gani ba. Ina takuwa, ina isowa, ita suna zaune haka kawai, miskina. Kafin in iso wato gafata malam, ina dawowa ina jin nutsuwa a cikin zuciyata.
Ba tsoro ba komai.
Ba tsoro kwata-kwata, na daina jinsa. Ina ji cewa yanzu Allah zai nuna ikonsa. Ina kuma jira in ga ikon, kuma na tabbatar da cewa Allah zai yi. Kawai malam, sai na ji ana ket ket, ana buɗe ƙofa daga can sama. Shugaban Saudi Airline gaba ɗaya, shugaban Saudi Airline gaba ɗaya, ofis ɗinsa a can sama. Sai ya buɗe kakkak, ina jin ana buɗe key, sai ya buɗe, sai ya fito ya sauko, yana takowa a hankali shi kaɗansa, bai ce wa kowa komi ba. Yana saukowa, yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa. Ni kuma ina tsaye kawai. Yana zuwa sai mun haka ce hati passport. Uqsimu billahi azim, ya ce kawo passport ɗinka.
What?
Ni ban sanya aka yi.
Ya kai san kana da
Wallahi tallahi abin da aka yi kenan. Hati passport na bashi, kuma bai ce mun
Me matsalan ka, me ya faru?
Ba ruwan, ni ban sani ba. Ni dai kawai ina jira mujibul mutari ya aikinsa, kuma yayi. Kawai sai ya ce kawo passport, na bashi. Kawai sai ya je ya danna ya kunna. An riga an kashe An kashe wannan Computer system din an kashe ta.
Kashe. System ɗin, eh.
Ya jira ta ta yi booting ta gama, tunda tun wancan lokacin ka sai ta ɗiɗi, ba irin na yanzu ba ne. Ta gama, ya kunna kyat, ya danna pap, ya danna confirm, ya danna nata confirm, ya danna na ta confirm. Wallahi bai ce mun komi ba. Ya gama ya ce, "Wayan Afshak, ina kayan?" Na yi ta jawo su haka, ina ta irin gaggawan nan, yana kallo na, na ajiye su kawai, sai dai ba ruwansa ma ya auna kilo nawa ne.
Yayi nauyi?
Kawai na matso da su ba bai ma auna su ba, kawai ya zo ya ta sa musu tag, ya ta daddaura komi da komi.
Da kanshi?
Haka da kansa ya kunna irin wannan abin da ke tafiya da kaya ɗin nan, ya zo muka ɗaga tare, muka ajiye, muka ɗaga akwati muka ajiye, ya danna abin ya tafi. Sai mun haka ya ce, "Yalla." Uqsimu billahi alazim. Ni kuma ban ce masa na gode, ni ban ce cikin ka ba, kawai ni dai na juya, a idona akwai ɗan alamar kwalla haka. Ya ce mun komi ba, ya tsaya a wurin sai da muka wuce, ni da matata da yata, yana tsaye yana kallon mu. Na je wajen wasu immigration masu buga abin, har sun yi haka sun fara gyangyaɗi.
An watse to ko ya wuce?
Eh To kawai suka zo suka ɗauka pap pap pap, ba wanda ya tambaye ni ya kama kara, ba wanda ya tambaye ni komi. Ina ta wucewa ina shiru wa kowa, saboda ni yadda nake ji a lokacin ba ma zan iya magana ba. Muka yi ta zuwa har na zo ƙarƙashin jirgi. Wallahi tallahi jirgin nan yayi delay, ina tsammani ya kai na kusan awa ɗaya. Ni ba san ya aka yi ba, jirgi bai tashi ba. Kawai haka ina zuwa na zo na samu an riga an rufe jirgin. Wallahi tallahi.
Rufe ƙofar?
An rufe ƙofar jirgi, aka sa irin wannan abun matakalan nan. Na taka, muka hau, muka je muka samu wuri a ta gaba gaba. Wa aka ɗaga a wurin ni ban sani ba. Muka je muka zauna, muka dawo Najeriya, gashi yanzu ina magana da kai.
Amman yujibul mutarra idza.
Wannan shine tasirin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Darasin da na ɗauka akan wannan shine Alƙur'ani gaskiya ne, kuma saƙon Allah gaskiya ne. Wannan ya ƙara mun imani da cewa wannan Alƙur'anin gaskiya ne, kuma Ubangiji gaskiya ne. Sannan wannan ya nuna mun daga baya, duk abin da na zo na ji, idan na tuno da wannan ayar sai in ga baya ban mamaki. Da Allah ya ce amman yujibul muttar, wane ne yake amsa kiran wanda ya shiga cikin matsi? Al-muttar ɗin nan yashmalul mu'mina wal kafir, azzakar wal unsa, kowaye ne ya shiga, wallahi in ya roƙi Allah da gaske, Allah zai karɓa. Na ji misalai da yawa da daga baya na zo na fahimci cewa idan mutum ya yi ikhlasin zuciya ya roƙi Allah da wannan ayar, da wannan ma'anar wannan ayar, Allah yana nuna wa mutum ya isa, inda mutum ya nuna ya gaza, ko ba mumini ba ne. Da Allah maɗaukakin sarki yake cewa fa idza rakibu fil fulki da'awu Allah mukhlisina lahu din, sai Allah ce falamma najahum. Ashe Allah yana yi ko da mushriki ne, in yayi ikhlasi ga Allah, ya nuna Allah kadai zai iya, ya roƙi Allah, wallahi sai Allah ya amsa, saboda Allah ya isa.
Ya ce addu'a da ke da muhimmanci, da ke da tasiri wajen cire mutum a damuwa da kunci da halin kakanikayi, da yake ba da muhimmancin da cewa annabi ya yi nasara, salihan bayi da dama sun yi kuma Allah ya ba su nasara, shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Addu'ar da annabi Yunus alaihi salam ya yi lokacin da ya samu kansa a cikin kunci da jarrabawa a cikin ruwa da ya samu kansa da kuma jarrabawan kifi da ya samu kansa, sai karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ƙarshen aya ta 87 a cikin suratu Yunus, cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, tsarki ya tabbata gare ka Allah, inni lalle ni kuntu na kasance minaz zalimina, daga cikin mutane waɗanda suke azzalumai. Dalilin wannan Allah ta'ala ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin, a cikin aya ta 88 gaban wannan aya a cikin suratu Yunus. Allah ya ce fastajabna la, sai kawo da fa'un, cewa take sai muka amsa masa addu'arsa, sannan wa najjaynahu min al-gham, muka cire shi daga wannan kunci din, kuma haka muke cire muminai a kunci. Ga hadisi jiya da na yi magana a kai na ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra shakara fa kana khairan lah Wa in asabathu dharra sabara fa kana khairan lah. Idan za ka yi mamaki, ka yi mamakin al'amarin mumini, duk abin da ya faru gare shi a rayuwa alkhairi ne. Wannan hadisi iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na nawa? 2000 na'am da 999. Allah ya muku albarka. Haka ne, hadisi na 2999 a cikin Sahihu Muslim. Don haka duk abin da ya faru ga mumini alheri ne.
Hasbunallahu sayukfina Allahu min fadlihi inna ila Allahi ragibun. In dai kana addu'a da wannan, masifa ta same ka, kana neman wani abu, ka yi addu'a, musamman goshinka na ƙasa. Hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raghibun. Insha Allah ka gama samu duk abin da ya dame ka. Hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi. Kun san can haddawa rasulu, amma nan tun da adda ake ba hadawa. Saboda haka hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi ragibun. Hasbunallah, dan Borno kaji, hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raghibun. Kai tai ka sha mamaki, ko ki tai ki sha mamaki.
Mafifici daga cikin annabawa, kuma cikin ulul azumin ma mafifici, kuma sai gashi shi ya zo da wannan. Wannan yake nuna mahimmancin wannan addu'a. Idan mutum yana da damuwa ko kana jin ka shiga cikin kunci ko matsatsi, yi kuma ka gani, za ka sha mamaki. Ka yi addu'a, ka yi zauna, ka yi sallah raka'a biyu, ka yi addu'a, ka hararo, ka yi salatin Annabi, ka bi waɗannan ƙa'idojin, sannan ka faɗi wannan addu'a: "Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir." Za ka sha abun mamaki. Ka yi ka gani. Mu ba wani ba maganan imani ba, mun tajriba ma ta nuna mana a aikace. Za ka ga ka tashi da safe baka san iya matsalolin da kake fuskanta ba. Wallahi na gama, in Allah ya baka sa'a, addu'an nan ka gabatar da ita da kyau, kafin yamma ka samu mafitar da sai ka sha mamaki. Ka yi kuma ka gani. Amma kuma in ka yi da niyan ka gwada, to kai ma sai a gwada ka. To mu muna yi ne a matsayin mun yadda, ba muna yi bane a matsayin.